Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 16. Towel ɗinta ta mayar ta zauna ta fara shafa Vaseline ɗin da aka haɗa mata. Wai na amarya ne take nemi ta kwala sallama haka? Ƙawayenta yan uwanta suka faɗa lokacin da suka shigo bedroom ɗin. Kowannen suka riƙe baki suna kallon ta. Nusra ce ta ƙarfin halin yin magana ta ce, "Bestie, kada ki ce min da yayi sai yanzu kika yi wanka. Kada dai, kada dai yayan mu ka fita da idanu dai mu fita." Yasa ta kalkale da dariya gani yadda mu fita da face ɗinta kamar za ta yi kuka. Nan fa ta barke tsakanin su har ta shirya cikin riga da skirt ɗin atamfa. Momi Balki da Momi Aisha suka tafo kamar yadda ya ce ya dace ta ba su haka ta ba su dama ba a buɗewa sai a wurin buɗar kai. Cike da guda suka bar site ɗin. Shirye-shiryen buɗar kai ake inda duk wani da ke wurin liyafa sai yake cikin kayan alfarma, sai kamshin turare suke baɗawa. An decorating ɗin wurin da traditional item duk haku ba ƙaramin kyawun wurin yayi ba. Haka ita ma cikin liyafa lafaya ta aka naɗe ta, ta yi kyawu na ban mamaki. Da ƙirhemu ya ƙwalƙwalo Musfi ya sa shi shirya cikin wani irin shadda wadda aka yi wa ɗinkin fitar sosai, sun yi kyawu da ka gansu kaga jini ɗaya. Wuri aka tanada da inda amarya da ango za su zauna. A gefe ɗaya ko aka tanadi gefen da ƙanin ango zai zauna, haka kuma gefen amarya ma dole da ɗan uwanta ɗaya da zai zauna a gefenta. Gaba ɗaya wurin ya cika da ɗimbin mutane. Amarya aka kawo wurinta ta zauna inda fuskar take lulluɓe. Haka yar uwarta ɗaya ta zauna inda aka saka Hasinat. Kamun ango ya shigo ya zauna kusa da ita. Ke muke zaune a matsayin ƙaninsa. As usual, kowa sai ya zo wurin har da uwaye maza da mata. Haka ko ta kasance dukkan suna wurin, hatta Hajjo tana gefe. Taro aka buɗe kamun aka fara gudanar da buɗar kai. Wanda take a matsayin gwaggo, gwaggwansu ita ce za ta jagoranci tafiyar buɗar kai ɗin. Momi Balki ce ita ta fara gudanarwa inda music ke tashi a hankali a hankali. Ƙanin ango ta buƙaci ya fito, haka ko aka yi. Hemu ya fito, ta sa shi je gaban Mufi ya tsuguna, haka ta buƙaci yar uwar amarya ma ta fito. Ta tsaya gefen su ita za ta karɓe kuɗin buɗar kai idan wayanda suka bayar yayi. Cike da tsokana Hemu ya kai hannu zai yaye lafaya da ke kan Mufi. Hasina ta yi saurin riƙe hannunsa. Kowa na wurin sai da ya murmushi. Lokacin ku tafiya ma nawa ne kuka yanke? Kallon Momi Balki yana murmushi. Ya saka hannunsa a cikin aljihu ya fiddo da key ɗin mota haɗe da daman dollars ɗin kusan guda 10 ya miƙa ma Hasinat. Kuɗin sun yi muku, zaki iya buɗewa? Microphone ɗin da ke hannunta sai sauri ta fara magana ta ce, "Gaskiya yar uwata tana da tsada, tsada gare ta haka ta fa gaskiya a ƙaro wani abin," ta faɗa tana murmushi. Nan take kowa ya fashe da dariya. Shi ma murmushi kam yayi magana ta cikin microphone ɗin da ke hannunsa ya ce, "We add the M&M shoe investment to her." Nan take wuri ya barke da ihu. Hatta Musfi da kansa ke a duke sai da ya dago ya kalli Hemu, cikin sa'a suka haɗa idanu. Ni Hemu ya kashe masa ijiya ɗaya haɗe da masa gwalo. Ƙwarorin wurin kaɗai ne wa'inda hasada suka cika ma zuciya ba su ji daɗi ba, ciki ko har da Hasinat. Ba za ta bata zata Hemu zai ce haka ba, kuma ta san duk abin da aka ba ma mutum halalinsa ne, ba wanda babu wanda ya isa. Haka ma Ummi sosai ta ji haushin abin da yaron nata yi. Duk da dai ta san ba nashi ba ne ba, duk wani abu da ya danganci MMM ba nashi ba ne ba, na Muzaffar ne, halalinsa ne, mallakinsa ne kuma. Haka ma wasu 'yan mata daga ciki, haka ma wayanda suka yi aure ganin suke su ba samu hakan ba, shi sanya suka ji babu daɗi. Turaren da ke hannunta ta miƙa masa alamar sun bayar, a nan ƙara ɓarkewa da ihun murna. A hankali sa hannunsa ya yaye lafayar ƙirjinsa na tsananta gudu. Ya sauke idanunsa saman kyakkyawar fuskarta da ta gaji da kyawu da haɗuwa kuma na musamman. Idanunta a kulle sai siraran hawaye da ke sulalowa saman fuskar tata. Bai janye hannunsa ba sai da ya kai lafayar ƙarshen ƙeyarta. Turaren da ke hannunta ya fara fesa mata saman jiki da fuska. Miƙewa tsaye Momi Balki ta umarce su da su yi haka. Haka ko aka duka suka miƙe tsaye, ya saka hannunsa a cikin nata, wadda wannan duk cikin umarnin Momi ne. Nan ta umarce su da su zaga ko ina. Hasinat na bayan su, duk inda suka je sai an saka musu albarka haɗe da kyawu haɗe da kyauta mai muhimmanci. Duk wani wanda ya zamo uwa, goggo, kowa ko kuma baba sai ya yaba haɗe da bata kyauta ta musamman, inda Hasinat ce ita ce mai ɗauka. Da ƙarshe kuma aka buɗe gift ɗin da Muzaffar ya bata, wato leda. Leda sarƙa ce gold da ƴan kunne da bangles da ring, duk na gold ne, sai key ɗin mota. Nan fa ihu ya karaɗe gurin, aka ƙara sakin duma. Haka ko ba ƙaramin ƙara su kadda Momi ba, da ƙarshe ma miƙewa ta bar wurin ba tare da sanin kowa ba. Munira ma haka nan sosai Hemu ya tsuke ta gani yadda yake rawar kafa. Sai wuraren su aka watse, yan mata suka raka ta gidanta. Ko minti 10 ba su yi ba Mummy Aisha ta gargaɗo su gida. Aka bar ta ita kaɗai sai halinta. Wannan kenan. Gani nake kwata-kwata wannan shawarar ba ta ba. Haka ko kike gani? Amma ni ina ganin wannan ma shawara ce babba. Ki nazari sosai akan ta. Duk wani nazari da zan yi na yi.
Umar, wannan shawarar gaskiya ba ta yi ba. I told you. Me yasa kika ce haka ne, aunty? Saboda idan har muka kashe ta, ba zai zama mafita ba a gare mu ba. A gani na kawai mu samo doctor ya tsulala mata injection wadda za ta yi losing memory ɗinta. I think it is will be better. Ko me ka gani ne? Ta yi magana cikin sigar tambaya. Good idea, kin kawo shawara mai kyau, yar uwata, gaskiya haka za a yi. Haka ko aka yi. Kamun Umar ya koma ga aikinsa, ya samo doctor, wani sunkurmin ƙato wanda babu guntun imani a zuciyarsa. Ya tsikarawa matan nan da ke kwance rai a hannun Allah allura. Ranar hadda celebrating party suka yi. Na yi nadama abin da na aikata wa Aisha. Na yi mamaki yadda na rufe idona ina gana mata azaba saboda kawai son ƴarta da ya rufe min idanuna. Na manta amanar da aka bani, amma na aikata haka. Me yasa ni Idris na aikata haka? Ya tambayi kansa da jin haushin kansa sosai. Kallon Hajiya Farida ta yi without saying word, ta juye kanta gefe tana yatsa na fuskarta. Amma Your Excellency, ya kamata ka duba laifinta. Wallahi rai fa ta salwanta. Bai kamata a ce nan tana yar uwa ba ka ji tausayinta ba wallahi. Na ga dai babu abin da aka ce ake cewa ya ɓace da ita. Aisha duk nawa ne? So before I open my eyes, leave this place kafin ki saka da yi da jin haushi na akan ki, ya faɗa yana jin zafin kalaman nata. Haka ta miƙe ta bar wurin tana kakkaɓe rigar ta alamar ko a jikinta. A hankali ta sako daga saman gadon haɗe da karanta addu'a tashi daga bacci. Miƙa ta har rigar baccinta na ɗagewa sama. Toilet ta shiga ta yi brush, ta yi wanka, ta fito ɗaure da towel wanda wuce mazaunanta kaɗan. Stool ta ja ta zauna ta fara shafe jikinta da Vaseline. Riga da skirt na atamfa ta saka. Tun lokacin da aka kawo ta gidan, kullum safiya sai an kawo mata abinci safe da rana da dare a gidan shi. Shi yasa bata da aikin yi a gida. Tun lokacin da aka yi buɗe kai bata ƙara sa shi a idanunta ba, haka ko ba ƙaramin daɗi mata ba ma. Misalin ƙarfe 10 na dare ya shigo side ɗin, direct wurin fridge da ke falon ya nufa. Ya jawo gorar ruwa ɗaya, ya ɗauki cup glass da set ɗinsu ke ajiye a wurin, ya bulbula ruwa a ciki. Rabin cup ɗin ya sha ya wuce bedroom ɗinsa. Zama ya gefen bed ya cire takalmin da ke sanye a ƙafafunsa. Sannan ya cire kayan da ke jikinsa ya dawo daga shi sai nika. Dole ya shiga ya watsa ruwa ya shirin bacci cikin riga da wando farare masu ƙyalli da kyawu. Bai wani jima da kwanciya ba bacci ya awon gaba da shi. Lalle ma yarinyar nan bacci ma take yi, bacci ma kike yi, Nusrat ta faɗa tana sakar mata dundu a baya wanda ya sa ta saurin buɗe idanunta cike da firgici. Kallon Nusrat ce roro da idanunta har za su kawo ruwa. Zaune tana dafe kanta da yake sara mata, wanda tun daren jiya yake mata ciwo. Sorry Besina, na tada ki da bacci ko? Bata ce komai ba, ta sauka daga saman gadon, toilet ɗin ta shiga ta watsa ruwa, ta yi brush, ta fito ɗaure da towel. Zama ta gefen Nusrat wadda ke chatting. Kamin ta ce gida ɗaya takun da zaki bai wuce ba kin kawo, bai wuce kin kawo nan ba, amma baki damar tafowa sai yau. Murmushi ta ce, ko yau ma fa saka ni akai, ba don haka ba ba za ma ki ganni ba. So ke na zo Hamma Muzaffar ya ci ubana? A'a wallahi ina son lafiyata, ta faɗa cikin da tsoron safar a cikin zuciyarta. Kare baki ta fara shafa Vaseline ɗinta. Ke ni fa ki fido kayan nan na fara shirya miki kamin ya shigo ya iske ni part ɗin nan naku. Kayan me kuma? Ta faɗa without knowing anything. Kallanta Nusrat ta yi a shige idan ganin take mafi ta mayar da ita ma mara hankali. Kayan da zaki yi da su Kanada mana, Nusrat ta faɗa kai tsaye. Kanada? Ta maimaita cike da ruɗu. Wai ba zai je Kanada ɗin kuma tare da ba? Ke fa wata rana ƴan rainin wayo ce. Ke namijinki amma ki tsaya kina min tambaya tare da wa zaki don kin maida ni mara dole. Da gaske kike, Mufi? Ta faɗa hawaye na silalo mata. Kallanta Nusrat ta ga alamar fa da gaske Mufi take, bata san da tafiyar ba. Allah sarki, Nusrat ta faɗa. Ba ƙaramin tausayi Mufi ta bata ba. Auren miji irin Hamma Muzaffar sai ka shirya, amma dole ta ƙarfafa mata. Wallahi da gaske nake basti, ina ganin ISS ɗin nan ƙwararru ne ba su san da tafiyar ku ba. Nan take Mufi ta fashe da wani irin kuka ta saka kanta a cikin lap ɗinta. Duk yadda Nusrat ta so su yi magana amma sai ta sai ma kuka da take yi iya yi a ranta. Daga ƙarshe ma cewa ta wallahi ba wanda zai haɗa mata kaya dan ba inda za ta. Da Nusrat ta ga abin ya fi ƙarfin ta, dole ta bar side ɗin cike da tausayin ƴar uwar tata. Wallahi Ami da na so ta bari a haɗa mata kayan ta ki, kuma ta ce ita ba za ta ba. Yanzu haka na baro tana kuka, Nusrat ta faɗa ma amma fuskar ta cike da ɗimbin damuwa. Faɗa mata kai amma ta kamun ta ce ina zuwa. Ɗaki ta shiga ta yi dialing number da aka yi saving da Sadauki, ringing biyu zuwa uku ya ɗauka. Bata ma tsaya amsa gaisuwar da yake mata ba, don haka ta ce, ya na ji an ce baby na tana can tana kuka. Kana ina? Amma ta tambaye sa. Ina gida, ya bata amsa. Ƙarfe nawa na jirgin naku zai tashi? 4, ya bata amsa ta ƙarshe. Kallon wall clock da ke makale a bangon ɗakin daga sai akwai lokaci yanzu, ta ga akwai sauran lokaci yanzu. Ina Mufida? Ta ƙara sako masa wata tambaya. Tana ɗakin ta, nan ma ya bata amsa ta taƙaice.
Na can na kuka, ta ce ba za ta je ko ina ba. Ina so ka je ka lallaɓa ta har ta yadda. Azant how? Ya tambaya yana furzar da iska mai ɗumi. Azant yadda ka ɗauka, amma ta bashi ansa a hasale. Na faɗa maka je ka lallaɓa ta, in ba haka ba za ka haɗu da fushi nan. Faɗa haka ya datse kiran, ta datse kiran. Ba komai yasa ta yin hakan ba sai da tun yanzu ta fara sanya ya kasance wuri ɗaya da ita. Mufida da taurin kai, haka ma Musfi taurin kai. Ta san idan har ita ta kirawo Mufi, kukanta kaɗai zai iya karyar da ita. Shi amma za ta ce sai ya je sai ya lallashe ta dan kawai ta bi shi. Dama an faɗa musu yana buƙatar ta ne, ko an ce musu ya ga wani abu da yake so a jikinta ne? Yini ɗaya da ya da ita yana so ya koma masa auren alaƙaƙai tun bai kai ga cimma burinsa gare ta ba. Ko akwai wani amfani da za ta yi masa ne? Wallahi shi har ga Allah baya buƙatar ta ma a cikin harkarsa gabaki ɗaya. Da ma a ce mace ce suka aura masa, da ko banza ya samu ya rage zafi da ita. Ba wannan abun ba mara amfani ba. Me zai yi da ita? Me za ta yi masa? Kwata kwata bai damu da kayan da ke jikinsa, bai nufi ɗakin nata. Tana inda Nusra ta bata ɗaure da towel inda ta fito wanka da shi, sai kwalbar Vaseline da ke gabanta. A lokacin kuma kuka take yi. Kallon saƙon biyu mata ya ɗauke kansa daga kallon ta, cikin wata irin murya yake cewa, "Ke!" Wadda ta ratsa dodon kunnenta ta sa ta jin wani irin tsawa sosai, ta tsorata, jikinta sai da ya girgiza kamar ta warce da gudu. Amma da yake ta san muryar waye yasa bata ɗago kanta ba, sai ma ƙara tusa kanta da ta a cikin cinyoyi.